Akwai settings ɗin da ya kamata ku riƙa sanya wayarku a duk sanda za ku ba da gyara. Wannan shi zai sa ba wanda ya isa ya ga sirrikan da ke cikin wayarku. Duk wanda kuka ba wayarku zai ganta kamar sabuwa, ba a saita komai ba, ko hotuna ba zai gani ba. Ba wani abu da mutum zai iya gani. Idan wayanka Samsung ne, sunan setting ɗin maintenance mode. Idan wayanka Google Pixel ce, sunan setting ɗin repair mode. Idan wayarka sauran wayoyi, mafi yawan wayoyi suna sa mai setting ɗin suna guest mode. Amma kamar Xiaomi da kuma Huawei suna sa mai suna second space. To duk sanda ka shiga settings kawai, in ka duba wannan settings ɗin, wannan mode ɗin, ko guest mode ko second space mode ko repair mode idan Google Pixel ne, idan kuma Samsung ne zaka sami settings ɗin da suna maintenance mode. To kana shiga kawai, misali yanzu bari mu tafi setting a Samsung. Idan ka je Samsung, zaka kawai ka rubuta maintenance mode, maintenance mode. In ka shiga maintenance mode, sorry, in ka shiga maintenance mode za ka yi turn on, za ka yi turn on. In ka taɓa, bari sai ka shiga restart without creating log, saboda in ka shiga zai riƙa ba da app ɗin da kake aiki. Kawai in ka shiga wannan sai ka yi restart. To duk sanda daga wayarka ta kashe ta kunna, shikenan, ba abin da zai ƙara, ba abin da mutum zai gani. Idan Google Pixel ne, repair mode, shi ma kana shiga in ka sa password ɗinka, wayar za ta yi restarting ɗinta. To duk sauran, ko guest mode ko kuma second space. Amma idan wayarka iPhone ce, ni ba, I'm not an iPhone guy, an fahimta? Idan wayarka iPhone ce, ita kuma za ka yi kai farko abin da za ka yi kawai duk sanda za ka ba da gyara, ka cire iCloud ɗinka. In ka cire iCloud ɗinka, sai ka yi temporary reset. In kai temporary reset ɗinta, factory reset za ka yi amma na temporary. In kai wannan, to shikenan, duk sanda ka ba mutum gyara, ba wani abu da zai iya da yake ba wani abu da zai iya gani na kan wayarka.